الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicin sammai da ƙasai da abun da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu kuma ya yi muna baiwa ta kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidul Mursalin, littafi na al'imamun Nawawi rahimahullahu jalla fi'ila, wanda wannan darasi shine darasi na 79 a cikin wannan littafin. Ba mu gushe ba a babi na 13, babi da yake bayani game da hanyoyi na aikata aikin alkhairi, hanyoyi na samun kusanci ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, hanyoyi na samun gafarar Allah Maɗaukakin sarki, hanyoyi na samun gidan aljanna. Ya Allah, ka azurta mu da aikata su imanin wahtisaba. Za mu tashi hadisi na 138 a cikin wannan littafin, wanda shine alhadis athani wal 20 a cikin wannan babin na 13, hadisi na 22. An Abi Muhammadin Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma. Wannan hadisin an samo shi daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi wato ibn Amr ibn al-As, dukkaninsu sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi da mahaifinsa, Allah ya ƙara musu. 40 khasla a'laha manihatul anzi, ma min amilin ya'malu bi khaslatin minha رجاء ثوابها وتصديق موعودها إلا أدخله الله بها الجنة. رواه البخاري. Wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikinsa 40 khasla, wasu ɗabi'u guda 40, akwai wasu halaye na kirki guda 40, akwai wasu ayyuka na alkhairi guda 40 in ji manzon Allah, wanda ya ce a alaha, mafi ɗaukaka su ga daraja da kuma lada da kuma albarka, manihatul anz, shine mutum ya ba da kyautar ko kuma aron akuya ga wani bawan Allah domin ya tatsi abin da ke cikinta ya sha don Allah Maɗaukakin sarki. A duk lokacin da mutum zai ɗauki dabba shi ya ba wani don ya tatsi madarar ta ya sha don Allah ya ba shi, don fatar samun lada a wurin Allah, don samun gidan aljanna, so waɗannan suna daga cikin ɗabi'un da suke sa mutum ya shiga a cikin gidan aljanna. Wanda wannan ba shi kaɗai ba, duk wani abu da ya kasance mai amfani ne ga bayan Allah, idan za ka taimaka musu da wannan abun su ci moriyar shi ɗan lokaci, su yi amfani da shi, a manufarka a cikin zuciya kayi ne don samun kusanci ga Allah, kayi ne don samun albarka a cikin rayuwarka, kayi ne don ka samu gidan aljanna, su babu ko shakka Allah zai baka gidan aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan ya ce ma min amilin ya'malu bi khaslatin minha. Manzon Allah ya ce babu wani mai aiki da zai yi aiki da wata ɗabi'a ɗaya, da wani halin kirki ɗaya, da wani aiki ɗaya daga cikin waɗannan ayyukan guda 40, raja'a thawabiha, yana mai fatar samun ladarsu. Babban dalilin da yasa ya bayar da wannan abun hawan nashi ga wani abokinsa dan Allah kawai, ya ara mushe je kasuwa ne, so amma a lokacin da yake bashi niyyar shi.
Ya ba wani abokin shi ko ya sa masu haya a ciki, ya taimake su, ya rage musu wani abu daga cikin kuɗin da za su basuwa don fatar samun lada a wurin Allah. So duk da za a ba shi kuɗi, amma fa wancan ladar farko da ya fatar samu, Allah zai ba shi ita, in ji manzon Allah. Wa tasdiqa maw'idiha, kuma yayi ne saboda gasganta alƙawarin da Allah yayi na ba da lada ga duk wanda ya taimaka ma wani ɗan uwan shi yana mai fatar samun lada a wurin Allah. Illa adkhalahu Allahu bihal janna, sai face Allah ya shigar da shi gidan aljanna a dalilin wannan taimakon da ya yi ma ɗan uwansa musulmi. Shi yasa ƴan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari a cikin rayuwa mu ga cewa mun gabatar da wani abu na aikin alkhairi domin samun gidan aljanna. Rawahul Bukhari, wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi, wanda yana cikin sahih, hadisi na 2631. Malam ya ce almanihatu an yu'tiyahu iyyaha li ya'kula labanaha thumma yuruddaha ilayhi. Ya bashi wannan akuyar ne saboda wato ya sha nonon wannan akuyar, ya ci abin da ke gare ta, idan nonon ne za a sarrafa shi ta hanyar a ci ne ko a sha. Sa'annan idan mutumin ya ƙara amfani da ita wannan dabbar da ya bashi, akuya ce, saniya ce, duka dai idan dai dan Allah ya yi, duka dai idan ya yi ne dan ya tabbatar da cewa Allah zai bashi lada a gobe kiyama, so sai face Allah ya shigar da shi gidan aljanna. Wannan in ji manzon Allah. ‘Yan uwa musulmi, duk abin da za ka aikata ma wani ɗan uwanka musulmi na taimako, lalle ka tabbatar da cewa ka tsarkake zuciyarka a lokacin da za ka yi wannan aikin. Lalle ka tabbatar da cewa ka gasganta, ka yadda 100% akan cewa Allah zai baka ladar wannan aikin a gobe kiyama. To idan aka samu waɗannan sun cika, babu ko shakka Allah zai shigar da kai a cikin gidan aljanna. Salimul Hilali, ɗalibin Albani rahimahumallahu ta'ala, a cikin Bahaja yake cewa a mujallar na farko shafi na 199 yake cewa fi hadal hadith min ka sa imani da Allah, za ka yi aikin kai fatar samun lada wurin Allah, sai ka samu ladar wannan aikin a wurin Allah. Sannan ka gaskantar da cewa abin da manzon Allah ya ba da labari ba ƙarya ba ce, abin da ya ba da labari gaskiya ce. So a lokacin ne kake samun wannan ladar ta tabbata a gare ka, a lokacin ne kake samun aljanna Allah ya shigar da kai a cikinta. A lokacin da ka ara wa ɗan uwanka wani abu, a lokacin da ka taimake shi da wani abu ya amfani da shi, duk abin da ya kasance mai amfani ne, ya zo ya nemi aro a wurinka, ta zo ta nemi aro a wurinki, kika bata dan Allah, ka bashi dan Allah, kai fatar samun lada a wurin Allah, ka gasganta cewa Allah zai baka ladar wannan ƙoƙarin da kai da wannan taimakon a ranar alkiyama, sai face Allah ya shigar da kai a cikin gidan aljanna. Ya Allah, ka shigar da mu a cikin Aljannatul Firdaus. Hadisi na goma sha wato 23, الثالث والعشرون عن عدي بن حاتم رضي الله عنه. Wannan hadisin an samo shi daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Adi ibn Hatim, Allah ya ƙara mishi yadda, qal ya ce سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول, ناجم النبي محمد صلى الله عليه وسلم yana cewa اتقوا النار ولو بشق تمرة، متفق عليه. Ku kiyaye kawunan ku daga wuta, ku ji tsoron shiga wuta ko da da tsagin dabino ne, in ji manzon Allah. Wannan hadisin shi ma ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisi na 1417 a cikin Sahih Bukhari, Muslim hadisi na 1016, babu ko shakka ya inganta. Wa fi riwayatin lahum anhu, a wata riwaya wadda ta zo daga Bukhari da Muslim daga Adi ibn Hatim qal ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ma minkum min ahadin, babu wani mutum daga cikinku, babu wani mutum daga cikin mutanen duniya, illa sayukallimuhu rabbuhu, sai face sai ubangijin shi yayi magana da shi.
Sai ubangijin shi yayi magana da shi, laisa bainahu wa bainahu tarjuman, babu wani tafinta a tsakanin shi da Allah maɗaukakin sarki, babu wani mai tarjama tsakanin shi da Allah maɗaukakin sarki, babu wani mai fassara a tsakanin shi da Allah maɗaukakin sarki. Haka zai tsaya a gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah zai mishi wasu tambayoyi kuma dole ne sai ya ba da amsa. Idan har ba a lokacin da ni ko kai muka tsayo a gaban Allah maɗaukakin sarki a farfajiyar ƙiyama domin zantawa da Allah maɗaukakin sarki, domin fuskantar wasu tambayoyi daga wurin Allah maɗaukakin sarki, bawa zai duba a gefen daman shi, bai ganin komai sai face ayyukan da ya gabatar suwa na alkhairi, dukkanin salawatuhu wa qira'atuhu wa sadaqatuhu wa ad'iyatuhu wa af'aluhu alkhairiyya, a'maluhu as-salihah kullaha sayraha fi janibihi al-ayman yawm al-qiyamah bainama kana qa'iman bayna yadayhi subhanahu wa ta'ala. Duk sallolin shi, azumman shi, ayyukan shi na alkhairi, duk abun da ya gabatar na alkhairi a gefen daman shi idan ya duba zai gansu, in ji manzon Allah. Wa yanzuru ash'ama min, kuma sai ya duba a gefen hagun shi, fala yara illa ma qaddam, bai ganin komai sai abun da ya gabatar na miyagun ayyuka. Duk wasu sharruka da ya aikata, duk wasu miyagun laifuka da ya aikata a cikin duniya, idan ya duba a gefen dama ga ayyukan alkhairi, ya duba a gefen hagu zai tarar da miyagun ayyukan ne kadai ga sunan birjit suna tsoratar da shi. Idan ya duba a gefen dama yana jin farin ciki, Allah ya samu tsira a wurin Allah. Idan kuma ya duba a gefen hagu yana cikin bakin ciki, yana cikin damuwa, saboda ya san da cewa ƙarya ta riga da ta ƙare a wannan halin. Wa yanzuru baina yadayhi, kuma sai ya duba a gaba gare shi, fala yara illa an-nara tilqa'a wajhi, bai ganin komai sai face wuta tana a gaban fuskar shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fattaqun nara walau bi shiqqi tamra. Sai annabi Muhammad ya ce ga wasiya, ga nasiha, ga jan hankali. Guzurin da ya kamata a ce kun samu shine ku yi ƙoƙarin kare kawunan ku daga wuta. Ku ji tsoron wuta ko da da tsagin dabino ne da za ku ɗauko ku basuwa sadaka ga bayan Allah dan Allah kawai. Faman lam yajid, duk wanda bai samu ikon bayar da tsagin dabino ba, ya raba dabino kashi biyu ya basuwa ɗaya dan Allah, dan fatar samun kusanci ga Allah. Wanda bai samu damar yin wannan ba dan ya kare kanshi daga wuta, fa bi kalimatin tayyiba, to ya ƙoƙarin kare kanshi, fuska tai da jikin shi daga fadawa a cikin narun talazza la yaslaha illa al-ashqa, bi kalimatin tayyiba, da kalma mai daɗi da zai furta ga ɗan uwan shi musulmi, da za ta furta ga ƴar uwarta musulma. Wannan hadisin akhrajahu al-Bukhari fi sahih, hadisi na 7512, Muslim hadisi na 1016, duka ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. الرابع والعشرون، حديثنا 24، عن أنس، دقى أنس ابن مالك رضي الله عنه ألا قال مسيد قال يتشي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، منزن الله صلى الله عليه وسلم يتشي: إن الله لا يرضى عن العبد أن يأكل الأكلة فيحمده عليها، أو يشرب الشربة فيحمده عليها. رواه مسلم. والأكلة بفتح الهمزة وهي الغدوة أو العشوة. Wato manzon Allah ya ce inna Allah la yarda 'anil 'abd, haƙiƙa Allah yana yadda ga bawa, yana yaddan ma bawa. Mana wannan aikin da bawa zai aikata yana daga cikin abun da ke yardar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah yana son wannan, an ya akula akala, da a samu bawa ya ci wani abinci da zaka ci da safe ko da rana ko da daddare ko a yaushe ne. Idan zaka ci wani abu da zaka ɗauka ka sa a cikin bakinka ya gangara zuwa ga cikinka, in dai har zaka ci wani abu, fayahmadahu alaiha, sai ya gode wa Allah maɗaukakin sarki saboda wannan abun da ya ci. Sai kasance a lokacin da ka ƙara cin wannan abincin ka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Ka gode wa Allah da ya sahale maka wannan abincin, wato ka gyara shi, sa'annan har ya kasance ka ci shi don ya kore maka wani abu da yake damunka a cikin rayuwarka. Aw yashraba sharba, ko kuma a samu bawa ya sha wani abin sha.
Duk abin da zaka sha, ruwa ne zaka sha ko menene, inda shan shi za a yi wannan fa yahmadahu alaiha, sai ya gode wa Allah a lokacin da ya sha wannan abin sha. Ka ƙari shan ruwa ne, ka ƙari shan wani abin sha ne, sai ka ce alhamdulillah. Wannan yana yaddar da Allah, yana daɗa sa ka samu yardar Ubangiji, yana daɗa sa ka ƙara kusanci ga rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Rawahu Muslim. Wannan hadisin al-Imam Muslim. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal aklatu bi fathil hamza, abinda ake nufi da al akla shine da yema hamza fatha, wa hiya al ghadwatu aw al ashwa, shine abinci da za a ci na safiya, breakfast, ko kuma wanda za a ci as lunch, wanda za a ci a daddare kenan. To duka shi yasa aka samu hadisin ya fara cin abincin, alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'am wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Yace bayan mutum ya faɗi wannan a lokacin da ya ƙara cin abinci, sai face ya kasance ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta mai dukkanin abin da ya gabata na zunuban shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan addu'ar a duk lokacin da ka ci abinci, ko so nawa zaka ci abinci ne, ka yi ta, kana samun ana gafarta maka dukkanin abin da ya gabata na zunubanka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haka ma abin sha shi ma. Ashe ga nan mu kasance masu godewa ni'imomin Allah maɗaukakin sarki. Ni'imomi na nan birjit da Allah maɗaukakin sarki yayi a gare mu. So duka me wannan abin da ake buƙata gare mu shine mu gode ma Allah. Idan muka gode shi ko sai ya ƙara muna. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ubangijinku ka tuna cewa yayi shela, idan kun gode mishi zai ƙara muku. Lallai duk wanda aka same shi Allah ya azurta shi da ibada ta godiya gare shi, wannan Allah ba zai taɓa haranta mashi ba a cikin rayuwa. Koya ka samu da ƙanƙanta ne, ba yawa ne, koya ka ɗaga hannu ka gode wa Allah maɗaukakin sarki. A duk lokacin da ka ci ka sha, komai ƙanƙantar abu ka wadatu da shi. Idan ka auna akwai wasu can suna neman shi ba su daga baki ɗaya, akwai can suna nema ba su ma san wace hanya za su bi samu ba baki ɗaya, amma kai sahalahu Allahu alaik, Allah ya sauƙaƙe ma shi ya baka shi har ka samu damar da zaka iya cin shi, ka gode ma Allah. Wani na a kwance a asibiti bai da lafiya, wannan abincin da ka samu kana ci, shi fa gashi nan birta da dukiya mai tarin yawa, amma bai da ikon cin shi, bai da halin cin shi. To kai Allah ya hore maka, ya baka dama kan wannan, sai ka gode wa Allah. Idan ka gode wa Allah zaka samu kusanci ga Allah, zaka samu yardar Allah, sa'annan zaka samu gidan aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-khamis wal 20 hadith qara masayda anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala, yace ala kulli muslimin sadaqa, wato akan kowane wajibi akan shi a duk wuni. Qal, sai annabi ya ce ya amalu bi yadayhi, yayi aiki da hannuwansa, ya je yayi kwadago, ya je yayi aiki, duk wani aiki da zai je ya aikata in dai na halali ne ya inganta aikata shi, babu haramun a cikin shi, ya je ya aikata, in ji manzon Allah. Fayanfa'u nafsahu, sai ya amfanar da kanshi, wa yatasaddaq, kuma sannan yayi sadaka. Ka amfanar da kanka sa'annan ka taimaki bayan Allah. Qal, sai wannan sahabin ya sake ce manzon Allah, ara'aita illa yastati, to ya gani ya manzon Allah, idan har mutum bai samu ikon da zai je ya aiki ba da hannun shi, har ya kasance shi ya iya amfanar da kanshi, ya kore ma kanshi yunwa da 'ya'yan shi, haka ma ya ɗauka cikin dukiyar ya yi sadaka, idan bai samu damar yin wannan ba fa, bai da sana'ar yi, bai da abin yi, sannan bai san inda zai je ba, ko ya kasance bai da lafiya, wato yana daga cikin waɗanda Allah ya yi uzuri gare su, kila ba mamaki gurgu ne, ba mamaki bai da hannuwa, ba mamaki kaza da kaza da kaza, cikin jarabawoyi na Allah da yake gabayin shi, ya zai yi ne? Qal, sai annabi ya ce yu'inu dhal hajatal malhuf, ya taimaki ma'abuci buƙata wanda ke cikin damuwa, ya taimaki ma'abuci buƙata wanda yake cikin kunci, ya taimaki ma'abuci buƙata wanda yake cikin bakin ciki a cikin rayuwarsa. Qal, sai manzon Allah ya sai shi wannan sahabin ya ce ara'aita in lam yastati, to ya ka gani ya manzon Allah idan har anan ma bai samu ikon yi ba? Qal, sai manzon Allah ya ce ya'muru bil ma'ruf aw al khair, yayi ƙoƙari yayi umarni da aikin alkhairi, yayi ƙoƙari yayi umarni da alkhairi Ko kuma da wani aiki na alkhairi, in ji manzon Allah. Qal, sai wannan sahabin ya ce, ara'aita illam yaf'al, to ya ka gani idan kuma har wa yau bai yi wannan ba, bai samu ikon aikata wannan ba, bai umurta a aikata alkhairi ba ko wani aiki na alkhairi, ya zai yi ne? Qal, sai manzon Allah ya ce, yumsiku an shar fa innaha sadaqa. Ya kame kanshi daga sharri, kada ya yadda cutar da kowane mutum a cikin rayuwarsa, kada ya yadda cutar da bayan Allah Maɗaukakin sarki a cikin rayuwarsa. Fa innaha sadaqa, lallai wannan kariyar kan nashi da zai yi na rashin cutar da bayan Allah, na rashin cutar da al'ummar manzon Allah, wannan sadaka ce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. A cikin wannan hadisin dama na ƙarshe mun riga da mun yi shi. Ƴan uwa musulmi, waiwaye a don tafiya a cikin wannan hadisin na 23, wanda manzon Allah a cikin shi ya ja hankalinmu cewa lallai mu saka, mu sanya, mu yaƙinance, mu tabbatar da cewa a cikin zukatanmu wallahi akwai lokacin da za mu zo mutum duniya, da mun mutu din za a ɗauke mu zuwa kaburburanmu. A cikin kaburburan namu za mu waye gari mu tashi a farfajiyar kiyama. A wannan lokacin ne ake sakamako ga bayi. Wasu za su je gidan aljanna, wasu za su je a cikin gidan wuta. Duka wannan ya inganta. A nan ma kafin haka lalle akwai wasu haɗarurruka, akwai wasu manya-manyan al'amurra a gaban dukkanin bayi gabaki ɗayansu, inda zai kasance kai ɗinnan bawan Allah, ke ɗinnan baiwar Allah, za ki tsayo a gaban Allah, za ka tsayo a gaban Allah wanda shi ne ya umarce ka da ka bauta mishi shi kaɗai, kada ka haɗa shi da kowa a cikin ibada ce. Wanda ya umarce ka duk wata ibada ka tabbatar da cewa ka farance ta dan shi kaɗai, ba kowa a cikinta, kada a samu wani bawa ya samu wani kaso a cikinta. Shi ne ya umarce ka da aikata dukkanin wasu ayyuka na alkhairi, duk da nau'ukan su ƙanana ne ko manya. Bayan ka tsarar da farillai, ka koma zuwa ga nafilfili, wanda shine ya maka alƙawarin cewa idan ka mai da'a zai shigar da kai a cikin gidan aljanna, idan kuma ka saba mishi zai kaɗa ka a cikin wuta. Lalle wannan ubangijin shine zaka tsayo a gaba gare shi a ranar alkiyama. Duk da a wannan halin ba za ka ga Allah Maɗaukakin sarki ba, domin shi Allah ana ganin shi ne kadai idan an shiga cikin gidan aljanna, kamar yadda hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Dukkaninmu babu ko shakka idan mun yi biyayya ga Allah, muka daina shirka, muka tsaye da tauhidi tsantsa, muka riƙe sunnar Annabi Muhammad, muka nisanci bid'a, duk wani aiki na alkhairi muka aikata, duk wani aiki na sabo muka nisanta, bayan mun shiga a cikin gidan aljanna. Satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara lailatal badr la tudammuna fi ru'yatihi. Lalle ku za ku ga Ubangijinku, alladhi khalaqa fasawwa. Lalle za ku ga Ubangijinku, Ubangiji subhanahu wa ta'ala, al-ali al-kabir. Yadda ma haka in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka ce wani matsami in gani ba, wance matsami in gani ba, la, haka za ku ga Allah Maɗaukakin sarki ba matsotsoniya ba turereniya, in ji manzon Allah, amma fa ga wanda ya shiga a cikin gidan aljanna. Al-Imam Abu Dawud as-Sijistani rahimahullahu ta'ala yake cewa a cikin Ha'iyya, wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum. Lalle su mu'minai tabbas za su ga ubangijinsu, lalle tabbas su mu'minai za su ga ubangijinsu, in ji wannan malamin. Wanda haka ma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala a cikin wato Qasidatul Lamiyya tashi, inda yake bayyana aqidoji na Ahlus Sunnah wal Jama'a, duka sun tabbatar da wannan. In fact, babu wani malami daga cikin malaman sunna sai face ya gargado wannan a cikin wani rubutu, imma na tauhidi ne ko na aqida. Haka ma gashi ciki a cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma aktharaha law tadabbarnaha wa law tattaba'naha fi hayatina. Ƴan uwa musulmi, game da wannan lalle tsayin da zaka yi a gaban Allah madaukakin sarki, min akhtaril mawaqif, min akhtaril wuquf fi hayatika allati lam taqif mithla hadha al-wuquf qat fi hayatika ad-dunyawiyya. والآن أنت أمام الله سبحانه وتعالى يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Rana ce da dukiya ko ‘ya'ya ba sa amfani.
Mahaifi ba zai iya amfana ma ɗan shi da komai ba, ɗan ma ba zai iya amfanawa mahaifi da komai ba, mata ba za ta iya amfanawa miji da komai ba, shi ma ba zai iya amfana mata da kowa ba. Dukkaninsu gabaki ɗaya babu abin da suke illa nafsi nafsi la as'aluka gairaha, ta raina kaɗai, kaina kaina ya Ubangiji, ni bana ma roƙon wani in ba ni ba, ka shiga da ni a cikin gidan aljanna. Annas sai yadhhabuna ila Adam wa yadhhabuna ila Nuh wa yadhhabuna ila Isa wa Musa hatta ya'tuna ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mutane za su tafi zuwa ga annabi Adam, su je zuwa ga annabi Nuh, su je zuwa ga annabi Isa, Annabi Musa, har su dawo wurin annabi Muhammad. Dukkanin mawqifil khatir, mutum zai tsaya gaban Allah madaukakin sarki, wanda manzon Allah ce idan ka dubi a gefen damanka ba abunda kake gani sai face waɗannan ayyukan da ake jan hankalinka. Allah yake kiranka a cikin Alƙur'ani, hadisan annabi Muhammad, ka aikata duk wani aiki. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ka taɓa yadda ka wulaƙanta komai na aikin alkhairi, komai kankanta, ba mamaki shine zai kasance dalilin shigarka a cikin gidan aljanna. Ka yi ƙoƙari ka aikata, za ka tarar da dukkan waɗannan ayyukan. A wannan wunin ne wasu za su zo da ayyuka mithla jibali Tihama bidun, misalin duwatsun Tihama, sun zo da ayyuka na alkhairi manya-manya masu ɗimbin yawa, amma ga baki ɗaya fa yaj'aluha Allah haba'an manthura, sai Allah mai da dukkanin waɗannan ayyukan na alkhairi ƙura, abun sheƙewa, abun buɗasuwa. Allah baya so, kuma sai a ɗungume su a tura a cikin gidan wuta. Wa sa'at masira. ‘Yan uwa musulmi, zaka tarar da a wannan wunin ne mutane suke cikin wani irin haɗari mai girma, wunin da waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. Ubangiji subhanahu wa ta'ala da kanshi zai zo, mala'ikun shi za su sauko ga baki ɗaya, za a zo da wutar jahannama, laha 70,000 zimam, tana ɗauki da zimam, linzami guda 70,000, ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajrunaha, tare da kowane linzami akwai mala'iku 70,000 suna janta. Law turikat ala al-mahshar, da an batta ga mutanen da ke nan farfajiyar kiyama suka taru suna jira Allah ya zo ya hisabi a ƙare ga baki ɗaya, masu shiga gidan aljanna su je, masu shiga gidan wuta su je, da an batta la'atat ila birrihim wa fajirihim, da za ta zo zuwa ga mutanen kirkin su da mutanen banzan su duka ta lagume ga baki ɗaya. Amma haka Allah madaukakin sarki zai tabbatar da cewa dole sai an yi hisabi na gaskiya. Wanda ƴan uwa musulmi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi ingantacce cewa man nuqishal hisab, duk wanda aka mishi hisabi to babu ko shakka wannan ya halaka, inji manzon Allah. Shi yasa aka samu a cikin Alquran a suratul Inshiqaq, a lokacin da annabi Muhammad ya karanta ayat da Allah madaukakin sarki yake bayani game da yadda za a ba bayi littafin su, wa fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu, tabi mai sauƙi, sannan zai juya zuwa ga iyalan shi yana cikin farin ciki, in ji Allah. Sai take cewa ya Rasulullah, ai ka ce duk wanda aka mai hisabi to ya halaka, to me kake nufi ne ga wannan ayar? Sai ke ce mata ya Aisha, ai abinda Allah yake nufi da wannan ayar cewa fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, innama huwa al-ard, kawai za a bijiro da ayyuka ne, ba hisabi ne za a yi ba. Duk wani bawan Allah da ya aikata aikin alkhairi, yayi da'a ga Allah, yayi su sabon Allah, ya ƙoƙarin riko da tambayoyi ne 4 zuwa 5 Allah zai maka. Ga wanda ya kasance da iyali ko ba haka ba, za ka tarar da tambayoyin suna iya ƙaruwa fiye da haka. Wanda hadisi ne ingantacce daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake gaya mana cewa wato ku bayi ga baki ɗaya, yake cewa lan tazula qadama abdin inda rabbih hatta yus'ala an khams, babu wani ɗan adam da ƙafafuwan shi za su wuce a gaban mahaliccin shi Ubangiji subhanahu wa ta'ala, musulmi ne ko kafiri, sai face an mai tambayoyi guda 5, in ji manzon Allah. Dole sai ya ba da amsarsu, ya shirya ko bai shirya ba, zai iya ko ba zai iya ba, lalle dole sai ka ba da wannan amsar, in jiwa, in ji manzon Allah. Wanda dama Allah ya gaya mana wannan a cikin Alƙur'ani, waqifuhum innahum mas'ulun, Ku dakatar da su, ku tsaya da su, su abun tambaya ne. Dole sai an samu wannan. Inna wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Wallahi sai mun tambayi waɗannan da muka aiko musu, haka ma sai mun tambayi manzanni. Su manzannin da aka aiko muna sai an tambaye su, mu ma din duka sai an tambaye mu me muka karɓa musu da shi, su sun isa suwa ko bai isa suwa ba. Su babu ko shakka hujja ta ƙara tabbata gare ka matsawar kana musulmi, al'ummar Annabi Muhammad. Alquran bayna yadayka was sunna bayna yadayka, ga Qur'ani nan gaba gare ka ana karantawa, wa'azi ya cin maka, ambaton Allah duka ma ake dare da rana. So wace hujja zaka iya ba Allah gobe kiyama? Annabi Muhammad ya ce za a tambaye ka game da wato an umrihi ijmalan wa an shababihi khassa. Za a tambaye mutum game da rayuwa ta dai a cikin duniya, ina ka yi ta, ya ka karar da ita, what kind of life you did in this world, ya ka karar da rayuwarka a cikin duniya. Sannan za a tambaye ka game da wata marhala muhimma, shine lokaci na samartaka, lokacin nan da ke jan hankalin bawa. Daga nan ne rayuwa ke ci gaba, daga nan ne ake hango abin da mutum zai zama a nan gaba a lokacin samartaka, idan na kirki ne, idan ba haka ba, idan mutumin arziki ne, idan ba haka ba. Duk a lokacin samartaka ake wannan gaba ki ɗaya, wanda zaka tarar da a nan ne kafafuwan samari da yawa suke darjewa, a nan ne kafafuwan 'yan mata da yawa suke darjewa, saboda wannan halin mai haɗari. Son zuciya yana ruɗarsu, ƙarfi yana ruɗarsu, samartaka na ruɗarsu, za su aikata duk abin da ransu yake so, za su manta da haɗuwa da Allah Maɗaukakin sarki. So a wannan halin shi ma za a tambaye ka ya kai da shi ne, in ji manzon Allah. Sannan za a tambaye mutum game da dukiyar da Allah ya bashi, duk wani abu da ka san ka samu a cikin duniya, daidai da sisin kwabo har zuwa fiye da abun da haka, ɗaya bayan ɗaya sai Allah ya ma tambaya ina ka same su, ina ka ɓatar da su, in ji manzon Allah. Sannan za a tambaye shi game da ilimin shi, an ilmihi, in ji manzon Allah. Wannan ka lura, ilmuhu da manzon Allah ya ambata a nan, kada ka ce ai wannan sai malamai, wannan sai ustazai, wannan sai ɗalibai. La, ka ɗauki hadisi na manzon Allah mai faɗi yake cewa lan tazula qadama abdin, abdin na kira ya zo with a definite article, cewa ya haɗa dukkanin wani bawa, wanda yana neman ilimin ko baya yi, ya je makaranta ko bai je makaranta ba, ya kasance gare ka yanzu izna ka tsaya ka nemi ilimin addini. Lalle sai an tambaye ka aikin me kai da wannan ilimin da Allah ya baka. Kaga idan baka sani ba, bala'in ma ya fi ƙara ƙaruwa a cikin rayuwarka. Fa in kunta la tadri fatilka musibatun, wa in kunta tadri fal musibatu azam. Cewa idan ka kasance baka sani ba, wannan musiba ce, wannan bala'in ne. Baka da ilimi, baka zuwa ka je ka nema, baka da ilimi ba za ki je ki nema ba. Me yasa ba za ka san mahaliccinka ba? Wallahu la yu'badu bil uqul bal qurbuhu bi shar'i manqul. Ba a bautar Allah da hankali, abin da raina ya bani, abin da na ga fi dacewa, la, ana bautar Allah ne da shari'a shi wadda aka cira to tsantsa ingantacciya from the Quran and the Sunnah of Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga Qur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine ilimi. Al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bitamwih. Ka nemi ilimi na Alqur'ani da sunnar Manzon Allah da kuma bayani na sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalle ilimi sai an tambaye ka. Abin da ke jama zaman lafiya shine abin da ke kare ka daga fada cikin sabon Allah, shine abin da ke haskaka maka hanyar samun gidan aljanna, shine abin da ke saka samun daraja a wurin Allah. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikin ku waɗanda fattaqillah ya Abdullah, ka ji tsoron Allah ya kai bawan Allah, ka tsaya ka gyara abin da ke tsakaninka da kai da Allah Maɗaukakin sarki, saboda daga duniya sai lahira ba inda za a ji. Aina alqurun almadiya tarakun manazil khaliya, ina karnunuka da suka gabata duka sun bar wurare masaukaiya, gidaje sun koma kofai ga baki ɗaya, ba ma wani ambaton su a cikin duniya. Kamar yadda suka wuce haka mu ma za mu zo ɗaya bayan ɗaya, duka sai mun watse, babu kowa a cikin duniya. To idan an watse ina za a je ne? Gaban Allah za a je. Sannan kai ɗin nan ma'abuci iyali, kada ka manta kana da iyali, akwai haƙoƙin bayan Allah da yawa a kanka waɗanda ya zama wajibi kai ƙoƙari ka tsaya ka tsayar da su. Kada ka manta akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa kullukum mas'ul Wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi, wato kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Dukkaninku makiyaya ne. Akwai kiwon da Allah ya dora a wuyoyinku, akwai kiwon da Allah ya dora a kawunanku da dole sai kun kiyaye da shi, in ji manzon Allah. Sai ya ce kuma dukkaninku abun tambaya ne. Kaga idan an ma tambaya kai ta karan kanka, kada ka manta akwai ƴaƴanka, kada ka manta akwai matanka, kada ka manta akwai yaranka da suke aiki a ofishinka, suke aiki a kamfaninka, suke aiki a shagonka, suke aiki a duk inda suke aiki a ƙarƙashinka. Duka sai an ma tambaya akan su gabaki ɗaya. Kamar yadda manzon Allah ya tsara, ɗanka wace irin tarbiyya ka bashi? Ka koyar da shi alƙur'ani, ka sanar da shi addini, ko ka sake shi yana watan gaririya a cikin gari, ko ka sake shi bai san hukuncin Allah ba, bai san abin da Allah ya halicce shi don ya aikata a cikin duniya ba, ko ka sake ta ba ruwanka da karatunta, ta yi ko ba ta yi ba, ba ruwanku da wannan gabaki ɗaya. Duka sai Allah ma tambaya. Iyalinka, matarka da ke gida, yaushe da bintar zuwa karatun addini? Ba ta zuwa, kai ba a koyar da ita, duka sai Allah tambaye ka. Ke ma idan kin zauna baki ba, still wani abu ne daban. Bayan shi an tambaye shi din ya ƙyale kefa, me yasa ba za cikin wuta suka zo suna wato jayayya gardama a gaban Allah? Sai ce mai la takhtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. Bana son wani jayayya, bana so rigima, kada ku zo ku mishi min banza a gabana a farfajiyar kiyama. Ai dama tun a cikin gidan duniya na riga da na isar muku da narkon azaba. Nauyi ne ƙara ƙaruwa akan ka a gobe kiyama. Ka yi ƙoƙarin ganin shami ka yi solving ɗin wannan problem ɗin a cikin rayuwarka, cewa ta kasance a cikin aminci, ba wani matsala da yake damun ka a cikin rayuwa, saboda akwai haɗaruka 'yan uwa musulmi a gaba gare mu. Manzon Allah ya gaya mana cewa a wannan hadisin a ƙarshe kenan cewa mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron wutar Allah Maɗaukakin sarki. ‘Yan uwa musulmi, ajsaduna ala nari la taqwa, jikukunan mu ba su da ƙarfin kariyar azabar Allah Maɗaukakin sarki, ba wanda yake iyawa, ‘yan uwa musulmi. Qul naru jahannam ashaddu harra, tana da tsananin zafi wutar jahannama, baka ce sitik wannan fa, bala'i ne kada ke cikin ta. Fiha hayyatun wa aqarib, akwai kunamu a cikin ta, akwai mutazai a cikin ta, waɗanda yafi ƙarfin tunani yadda kake surantawa a cikin rayuwarka. Annabi Muhammad yake ga mana cewa dursu ahlin nar, haure ɗaya na ɗan wuta wannan ya kai faɗin girman dutsen Odo, in ji manzon Allah. Ma baina man kibi la shamata udhunaihi, abin da ke tsakanin kafaɗar shi da kuma fata kunne shi kusan tsawon tafiya kwanaki 3, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An kaurara shi saboda ɗanɗanin azaba. Fatocin nan gabaki ɗaya, kullama nudidat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. A duk lokacin da fatar jikin ɗan wuta ta narke ta ƙone gabaki ɗaya, za mu hurhura musu ta fata don su ƙara ɗanɗanar azaba. Wancan raɗaɗin bai jaye ba fa, wani zai ƙara hawa, saboda babu wani sassauci a cikin gidan wuta. Shi yasa bayan Allah suke addu'a a suratul Ali Imran da Allah yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. A ƙarshe suke cewa rabbana man tudkhil an-nar faqad akhzayta wa ma lil-zalimin min ansar. Ya ubangijinmu, wallahi duk wanda ka shigar da shi a cikin wuta ka kunyata shi, ka tozartar da shi. Wannan fa wani irin tozarci ya kai da zai kasance kana cikin wuta, abincinka wannan fa la ya akwai wato laysa lahum ta'am illa min ghislin, ba su da wani abinci sai face wata ƙaya ta ghislin, wadda idan sun ci ta la yusmin wa la yughni min ju'i, ba ta sa su zai ba, ba ta ƙara musu kitse, sa'annan ba ta wadatar da su game da yunwa. Idan sun ci ta za ta bullo a madaka kawunan su, ta bullo a haɓarsu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala. Ruwa ne wannan fa, za a ba su wasu ruwa masu zafi wannan fa, wata irin narkakkiyar dalma ita za a ba su, wadda za a kawo su duk ga baki ɗaya suna kusanto su a wurin fuskar su, fuskar ga baki ɗaya za ta yanke ta faɗa a cikin waɗannan ruwan za su sha duk ga baki ɗaya, sai ta katse musu dukkanin abin da ke cikin cikunan su ga baki ɗaya. Wasu ma'an hamiman faqatta am'a'uha, idan aka shayar da su wasu ruwan zafi Masu tsananin zafi, super boiled water. Idan an shayar da su, in ji Allah maɗaukakin sarki, duka sai su katse musu kayan ciki gabaki ɗaya. Wannan in ji Allah maɗaukakin sarki. ‘Yan uwa musulmi, wannan wutar ce fa dukkanin wani wanda yake sallah, dukkanin wani wanda yake azumi, dukkanin wani wanda yake ƙoƙarin neman ilimin addinin Allah, dukkanin wani wanda ya kasance yana ƙoƙarin nisantar abin da Allah ya hana, ita ce yake jin tsoron kada Allah ya jefa shi a cikin ta. Haka ma duk wanda ya kasance ya saba, ya kasa bautar Allah, ya kasa bin sunnar Manzon Allah, ya kasa tsare tauhidi, ya koma yana aikata abin da ran shi yake buƙata, ita ce wadda za a tura shi ya manta da ita. Shi yasa Allah ya kira masu suratul Hashr yake cewa ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Ya ku masu imani, wannan kiran sai masu imani kadai ke iya wa'aztuwa da shi. Allah ya ce ku kiyaye dokokin Allah, ku ji tsoron Allah. Wanda a wani Allah yake ce mana wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa a surata Ali Imran, Allah yana tsawatar da ku, yana tsoratar da ku game da karan kanshi, saboda Allah ya kasance inna akhadahu alimun shadid, riƙon Allah mai tsanani ne, sa'an nan mai radadi ne. Inna batash rabbika la shadid, dankar Ubangijinka ta kasance mai tsanani ce, ita ce wadda Allah zai ma azzalumai akhadahum akhadha azizin muqtadir, zai riƙe su riko na wani mabuwayi wanda ya kasance mai kammalallen iko, sa'an nan ya sanya su a cikin wuta. Zai ce mala'iku khudhuhu faghulluhu thumma al-jahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'iha 70 dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'am al-miskin falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Wannan duka haka Allah zai ma waɗannan da suka shiga a cikin wuta, za su nema a wurin Allah madaukakin sarki ya taimake su. Rabbana akhrijna minha na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Ya Allah ka fidda mu a cikinta, za mu aikata ayyukan alkhairi. Nurid an nashhad aljum'at wal jama'at, nurid an nusalli ma'a aljama'at, nurid an naqra alquran, nurid an nasum, nurid an natasaddaq. Muna so mu sadaka, muna so mu karatun alqur'ani, muna so mu zo mu kyauta bayan Allah, muna so mu zo mu yi ayyukan sakwara ɗaya. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akum an-nadhir fadhuqu wa ma lidh-dhalimin min nasir. Hala ba mu rayar da ku ba ne, ba mun ba ku lokaci ba ne, mun ba ku samataka, lokaci, ƙarfi, dukiya, komai an riga da an baku, wanda zai sa ku wa'astu, wanda zai sa ku fahimci abin da kuka zo yi a cikin duniya, wanda zai sa ku koma zuwa ga Allah, amma kun kasa, kun bai ma duniya, kun bai ma dukiya, kun bai ma rudin duniya, dogon buri ya jaye muku hankali ga baki ɗaya, kun saba wa Allah madaukakin sarki. Yanzu ba wani hanzari, ku ɗanɗani azaba, azzalimai ba su mataimaka a farko. Don Allah ka sa Ubangijinmu ya kashe Ubangijinmu gabaki ɗaya, wato Ubangijinka ya kashe mu ya karar da mu gabaki ɗaya. Sai ya ce zai ɗauki kusan shekara 100, kamar yadda zuwa a cikin surori bai ba su amsa ba. Shekara 100 suna kira, suna kururuwa, suna kuka, suna kaito a cikin rayuwarsu, suna la'anta junansu. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, duk lokacin da aka samu wata jama'a ta shiga a cikin wuta, za ta tsine ma wannan jama'ar. Za ka samu la'ana, zage-zage a cikin wuta. Kai ne ka sanadiyar shiga ta a cikin wuta, ke ce ka sanadiyar shiga ta a cikin wuta, kai ne ka sana shiga a wannan wurin. Duka za su yi wannan gabaki ɗaya. Zai amfane su? Ba zai amfane su ba. Za su nema a wurin mala'ikun Allah, wannan mala'ikin Malik mai gadin wuta da ya taimake su, ya nemi musu a wurin Allah da ya mata da su gabaki ɗaya, zai ce musu mi? Wato innakum makisun, ku tabbata a cikinta, ba za ku fito ba, kada ku sake magana. Sun ga nan ba hanya, za su ƙara nema a wurin 'yan aljanna, saboda ai da ma da su ne suka yi rayuwa a cikin duniya, sun gansu suna ayyukan alkhairi, sun kira su, amma sun kasa ga baki ɗaya. Za su ce musu don Allah ku taimake mu da ɗan wani abu da Allah ya baku na ruwa, na abinci ko na mai, don Allah ku taimaka mana mu samu sha. Sai su ce musu mi? Inna Allah harramaha alal kafirina, Allah ya haramta wannan abincin ga kafirai, ba za mu san muku komai ba gabaki ɗaya, ba abunda za mu baku. Ai an kira ku a nan wannan fa, inda abun da taimakon Allah, ai da mun kasance tare da ku a cikin wuta. A ƙarshen cika cika tik, Iblis zai ce musu wannan fa, inna Allah wa'adakum wa'ada al-haqq ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي ولا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. Shiga a cikin wuta a yanzu fa duk gashi mun riga da mun samu kanmu a cikinta, kada ku zarge ni, kada in zarge ku. Sannan a cikin wannan halin ba ni da wata hanya ta fidda ku, ballantana ma a ce in fidda kaina ga baki ɗaya. Ƴan uwa musulmi, duk wani aiki da muka san na alkhairi ne shi, Wanda zai sa mu shiga gidan aljanna, mu yi ƙoƙarin mu aikata, kada mu ran mushi. Sadaka ce komai kankantar dukiya basuwa, ko da kalma tayyiba, ka faɗa matarka kalma mai daɗi da za ta faranta mata rayuwa, ka faɗa wa mahaifinka, mahaifanninka, ɗan uwanka, abokinka kalma mai daɗi. Wannan fa idan ka yi fatar samun lada a wurin Allah, to fa Allah zai baka lada. Innaha sadaqa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa afwan bil itala, insha Allah ta'ala nan zamu dakata. Allah madaukakin sarki ya sa albarka a cikin rayuwar, ya gafarta mana kurakuran mu, ya tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka biya mana dukkanin bukatocin mu na alkhairi. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak al-mannan ya بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حلي يا حليم يا علي يا عظيم يا كبير يا رب يا رب. إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تنجنا من النار. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم أدخلنا الجنة، اللهم أدخلنا الجنة، اللهم أدخلنا الجنة. اللهم اغفر لوالدينا والولدان. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة، اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم فرج همومنا وغمومنا وكرباتنا يا رب العالمين، وانصرنا يا عزيز يا وهاب. اللهم إنا نسألك الأمن والسلامة والعافية والطمأنينة والسكينة والراحة في نيجيريا يا رب العالمين، وفي دولنا جميعا يا رب العالمين، وفي قرانا يا عزيز يا وهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا